Yayin da gwamnatoci ke cewa suna ƙoƙarin sake farfadowa da kuma inganta harkar ilimi a Najeriya domin samar da kyakkyawar makoma ga matasa da kuma ci gaba. A hannu guda, har yanzu harkar ilimi na ƙara zama koma baya a wasu jihohin ƙasar. Wannan na zuwa ne yayin da mazauna ƙauyen Joɗaɗe da ke ƙaramar hukumar Gara, jihar Kano, suka koka game da lalacewar wata makarantar firamare wadda cewar su ke barazana ga samun ingantaccen ilimi ga 'ya'yansu sakamakon rashin dukkanin kayayyakin gudanarwa a makarantar. Abokin aikinmu Aliyu Musa Aliyu na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ilimi dai shine ginshiƙin rayuwa wanda ake tafi da al'amuran yau da kullum kuma samun ci gaba ga kowace al'umma. Sai dai fa wannan al'umma na wannan ƙauye, baya ga matsalolin da suke fuskanta a ɓangaren ilimi ma, suna fama da gagarumin matsala, domin ko a baya na yanzu da kuke gani, wannan wata makaranta ce ta firamare wanda dukkanin ɗaliban da ke wannan yanki da wannan makaranta suka dogara wajen samun ilimi. Sai dai ga yadda makarantar take: babu rufi, babu abin zama, babu dukkanin wasu kayayyakin gudanarwa domin yadda ɗalibai za su samu ingantaccen ilimi. Kamar dai yadda muka tattauna da wasu daga cikin al'ummar wannan yanki kuma wanda suke korafi dangane da wannan gagarumar matsala da suke fama da ita a ɓangaren ilimi.
Domin Allah, gashi makaranta ta zama kudumi kamar yanzu yanayi da muka shiga duba da damina.
Kamar ya kudumi?
Yauwa, kudumi, ka san akwai wani abu tafki da ake kira tafki inda ruwa yake taruwa, sauro ya cika wurin. To a wannan makaranta haka muke ƙalubale da shi a cikin damina. Kaga kai dai yanzu ka zo kaga wurin kuma idon ka ya kwashe maka. Duba da yanayi, kaga ba wurin da yara za su zauna su yi karatu, babu wurin da malaman da aka turo mana su koyar su zo su yi karatu. Saboda duba da yanayi kuma ga damina yanzu mun ƙara tunƙara ta, kuma kulliyomin da ka sani muna da yara da suke zuwa makaranta nan sama da 300. Ko yau ɗin nan yara sun zo sama da mutum 200, duba ma da muna da tarurruka na ɗaurin aure yau mun wayi gari haka. Amma banda haka za ka samu ɗalibai sama da 300, 350, wata rana har 400, duba da abin da ake samu. Kullum sai an zo makarantar nan domin Allah. A wannan yanayin kuma mun gode wa malaman da suke zuwa, ba su damu da kujerarsu ta zama ba, ba ofis ba. In ka ga yaro da littafi anan, sai dai babansa ya sai masa da biro ya sai masa. Babu wani abu da ake bayarwa na firamare, ba mu da shi anan.
Maganar makaranta, ga makaranta, kaga makarantar mu ba rufi, makaranta ba kujeru, makaranta ba wani abun kulawa. Yanzu ka duba haga makaranta, yaran haka za su zo su zauna awa kamar awaki, ba kujeru, ba ka duba haga ba rufi. Ka ba mu da gwamnati, wai sunan mu masu gwamnati ne, kuma zaɓe zai zo a zo a hana mu zo mu wuni, mu wuni da matanmu da yaranmu. Akwai matan da suke haihuwa a gurin zaɓe ma saboda neman ci gaba, amma gashi mu bai amfana mana komai ba, domin zaɓe mu ba mu da bai da amfani. Muna da shugabanni, kawai ba mu da shugabanni. Idan shugabanni ne, kaga ya kamata su duba mu. Muna da ɗan majalisar jiha, muna da tarayya, muna da na sanata, amma babu wani wanda ya duba mu. To wa'annan mutane ba mu san wani laifi muka yi musu ba, ko ba mu san laifin da muka yi musu ba.
Yanzu yau ranar makaranta ce, yaran ku sun zo wannan makaranta?
Yau ranar makaranta ce, yaran mu sun zo. Da gari ya waye, da gari ya waye mun nemi haɗin kai da masu unguwanni, da kuma muna da PTF, mun kafa PTF, za a zo a turo yara makaranta, haka yara za su zo su zauna a ƙasa.
Kamar yadda kuka ji ƙorafe-ƙorafe daga wajen waɗannan al'umma na Joɗaɗe da ke ƙaramar hukumar Kunci a jihar Kano, wanda suka koka akan batutuwa da dama kama daga makarantar boko. Fatan wannan dai shiri shine mahukunta da su sanya idanu da kuma duba na tsanaki wajen ganin cewar sun mayar da hankali wajen inganta yankunan karkara, duba da yadda ake ƙara barin su a baya wajen kurɓar roman dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.